أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri na fasarar hudubar haramin Makka daga harami mai alfarma kuma mai albarka na garin Makka, wanda a halin yanzu an kammala kiran sallah. Fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aikili zai jagoranci wannan hudubobi guda biyu tare da kuma sallar Juma'a a daidai wani lokaci mai albarka. Za mu kasance da malam a cikin wannan shiri na wannan fasarar huduba bi iznillahi ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke gafarta zunubai, sa'annan kuma mai gafarta zunubai, mai kuma karɓar tuba, wanda yake da tsananin damƙa ga bayi, wanda shi ne Allah wanda babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi, makoma na koma zuwa gare shi. Ina gode masa, ina kuma ƙara jinjina gare shi, ina tuba zuwa ga Allah, ina neman gafarar Allah. Na shaida kuma ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda yake masani kuma mai ilimi, ya san abin da yake a ɓoye da kuma abin da niyoyin mutane suke ɗauke da shi. Gare shi kuma kyawawan kalmomi suke hauhawa, kuma ake ɗaga ɗa'a zuwa gare shi. Shi mai iko ne kuma mai ƙaddara ne akan komai. Na kuma shaida cewa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, zaɓaɓɓensa ne kuma mabadaɗayinsa ne. Shi ne wanda ya zaɓa a cikin bayinsa gabaki ɗaya. Ya bar mu akan waɗansu abubuwa wanda suke masu haske, daranta kamar yininta yake, ba mai iya karkatar da su akan wannan sai dai halakakke. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidansa da tsalkakakku da kuma sahabbansa waɗanda suke masu dama da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya a har zuwa ga tashar kiyama. Bayan haka, ya ku taron muminai, ku ji tsoron Ubangijinku Allah Ta'ala mafi girman jin tsoronsa, kuma ku gyara ayyukanku ta hanyar bin sunnar annabinku Muhammad da kuma gyara halayenku wanda za su zama cewa sun bi hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ikhlasi ga Allah jalla wa ala. Duk wanda yake kwaɗayin ya haɗu da Ubangijinsa, to yayi ƙoƙari ya aiki mai kyau, kada ya dai ma Allah Ta'ala shirka da bayi a cikin ibada ga Allah. Ya ku al'ummar musulunci, a cikin watan Rajab a shekara ta 9 ta hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji zuwa ga arewacin Madina, ya yi kwana 50 a cikin damuwa da wahala, kwana 30 a cikin wannan, sannan 10 ya yi su a cikin Tabuka. Ya dawo a cikin watan Ramadan mai albarka. Ya kasance a wannan lokacin shekararsa a wannan lokacin ya haura shekara 60 a cikin rayuwarsa. Lalle hakika wannan a cikin yakin Tabuka wannan ta faru, wanda Alkur'ani ya kira ta da cewa yayi lokaci ne na tsanani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da yawa zuwa ga wannan ibada din. Jabir bin Abdullahi, Allah kara masa da yake cewa yana wannan lokaci tsanani ya tsananta a gare su, ga tsananin tafiya, ga tsananin kuma abin da ya kasance na guzuri, ga kuma tarihin musulunci da ya zo na Sayyidina Umar yana ba mu labarin abin da ya faru a wannan lokaci na tsanani. Sai yake cewa mun fita zuwa ga Tabuka a cikin tsananin lokaci, sai muka sauka a wani mazauki wanda ƙishirwa ta same mu, har sai da muka yi tsammanin cewa wannan lokaci dukkanmu za mu iya halaka. Ta kai ga mutum zai iya kwantar da raƙuminsa, sai ya ɗebi ruwan da ke cikin cikinsa ya sha don ya samu ya ce ya hutar da rayuwarsa. Wannan lokaci ga tsananin wahala, ga kuma tafiya tana da tsanani. Sa'an nan kuma Madina ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ‘ya'yan itace ta sun nuna, sa'an nan kuma mutanen cikinta suna so su koma gare ta. Amma duk da wannan babu abin da zai iya samu fita a wannan lokacin sai wanda Allah Ta'ala ya kaddarta masa zai iya tafiya, kuma sannan zai iya samun rayuwar duniya.
Sa'annan kuma yake tsoron kada ya zama cewa ya kuɓuta daga tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin mutum 3,000 ne suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuma Allah ta'ala ya tsayar da su a garin Madina. Sai ya zama Allah ya ɗaukake su, ya kai su zuwa ga abin da yake na gaskiyar niyyarsu. Sai ya zama Allah ta'ala kai su manazilul amilin. A wannan lokacin suna garuruwansu kuma suna masu nutsuwa, samu da samu aminci. Daga Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Tabuka, sai ya zo yana kusance zuwa ga Madina, sai yake cewa lalle a cikin garin Madina akwai wasu mutane, babu wata tafiya da kuka yi ko kuma wani daji da kuka keta ko wani kwari da kuka shiga face sun kasance tare da ku. Fa a wata ruwaya kuma face sun yi tarayya da ku a cikin lada. Suka ce, ya Rasulullah, kuma suna Madina? Ya ce, na'am, suna cikin Madina, uzuri ne ya tsaye da su. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito da hadisi. Ya ku yan uwana a imani, lalle haƙiƙa niyya sha'aninta mai girma ne, ita ce kan komai, ita ce kuma asasin aiki. Duk wanda yake da ƙoƙari kuma wajen aikinsa, to ya sani cewa ya samu kyakkyawan niyya. Idan har magabatanmu na ƙwarai suna girmama al'amarin niyya, hari ɗaya daga cikin su, Sufyanu Sauri, Allah ƙara masa rahama, yana cewa muna koyan niyya saboda aiki kamar yadda kuke koyan aikin ku yanzu. Da haka niyya in ta gyaru, ayyuka duk gaba ɗaya za su gyaru. Idan kuma ta lalace, idan ta gyaru, Allah ta'ala zai karɓi aiki. Da yawa daga cikin ƙaramin aiki amma babban niyya za ta gyara shi, amma kuma da yawa daga cikin manyan ayyuka kuma ƙaramin niyya sai ta lalata shi. Don haka ne kasance idan aka samu kyakkyawan niyya, mutum zai samu shiga aljanna ko da mutum bai yi wannan aikin ba. Kamar yadda zuwa cikin Sahihi Muslim, wani mutum daga cikin Bani Isra'ila ya zo ya yi yaƙi, sai ya zo yana neman ya kashe mutane da yawa, sai ya zo yana neman ya tuba, sai ya nemi wani gari wanda ke ɗauke da mutanen kirki a ciki. Yayin da ya zo gab da garin, sai mutuwa ta zo masa, sai Allah ta'ala ya karɓa mai tubarsa, ya kuma kyautata masa akan kyakkyawan niyyarsa. Haka nan daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Amr bin Sabit, Allah ƙara masa yadda, ya kasance yana ƙin musulunci. Yayin da kuma ranar Uhud ta yi, sai ya ga cewa ya kamata ya musulunta, sai ya musulunta, sai ya ɗauki takobinsa ya je ya yi yaƙi a cikin mutane, ya shiga tsakiyar yaƙi, ya yi yaƙi har aka kashe shi shi ma. A wannan lokacin sai ya mutu, Allah masa rahama. Sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarinsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle shi yana cikin ma'abota aljanna, lalle shi yana cikin ma'abota aljanna. Imam Ahmad ne rawaito na hadisi. Da shaidar tauhidin sa da kuma kyakkyawan niyya akan imani da kuma kyakkyawan aiki, sai ya zama cewa ma'abota aljanna ya samu daga cikin su mutuwa ta zo masa kafin ya yi ma Allah ta'ala sujada guda ɗaya. Don haka Allah ta'ala ya kalli kyakkyawan niyyar bawa, sai ya daga darajarsa, ya kuma san abin da ke cikin zuciyarsa, ya inganta hanyarsa, ya kuma ɗauke shi akan al'amari mai kyau. Duk wanda yake son lahira kuma ya ƙoƙarin aiki gare ta kuma yana mumini, lalle haƙiƙa wannan shine aikin sai zama abin godiya. Don haka duk lokacin da bawa yayi niyyar aiki mai kyau, tana kai bawa zuwa ga abin da aikinsa ma bai isa ya kai shi ba. Sai ya zama Allah ta'ala ya rubuta masa lada. Ya zo a cikin Sunan Nisa'i, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zo ga makwancinsa yana da niyyar ya tashi sallar dare, sai kuma bacci ya kwashe shi har ya waye gari, to za a rubuta masa wannan ladar. Sai ya zama wannan ladar ta baccin nasa ya zama sadaka ce daga Allah azza wa jalla. Ya zuwa cikin Alqur'ani mai girma, Allah ta'ala yake cewa wanda zai fita daga gidansa yana mai jihadi saboda kalmar Allah, sa'an nan mutuwa ta same shi a hanya, lalle haƙiƙa ladarsa ta tabbata ga Allah. Ibn Kasir, Allah masa rahama, yake cewa ai ma'ana wanda ya fita daga gidansa da niyyar hijira sai ya mutu a hanya, to wannan ya lalle haƙiƙa ya samu wannan ladar a wajen Allah ta'ala, ladar wanda ya hijira. Ya ku tare mu'minai, lalle yana daga cikin albarkar niyya mai girma, tana taimaka ma mai ita ne ko da ko bai yi wannan aikin ba akan aiki mai kyau ba. Ya zo a cikin Sahihain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an ambaci wani mutum, sai ya faɗe shi yake cewa ya yi sadaka wanda ya ɓoye wannan sadakar tasa har ya waye gari, sai wannan ɗayan ta faɗa a hannun ɓarawo, sai kuma ɗaya ta faɗa a kan wani mai kuɗi, ɗaya kuma ta faɗa kan mazinaciya. Sai ya zo ya waye gari ya gani wannan al'amarin da ya yi, Yake ce masa, amma sadakar taka da kai, wannan sadakar taka ai an karɓe ta, amma ita wannan mazinaciyar wala Allah za ta samu yin ta kare kanta daga wannan zinar. Wata Allah kuma shi mai kuɗi zai zama ya ɗauki wa'azi, shi ma ya dinga ciyarwa daga abin da Allah ta'ala hore masa. Na uku kuma ɓarawo, wala Allah shi kuma zai kame ya daina yin wannan satar. Ibn Hajar, Allah masa rahama, sai yake cewa niyyar mai sadaka idan dai da gaske mai kyau ce, to an karɓi sadakar tasa, ko da ko bata fada akan wanda ya ko da ko bata fada inda yake so ta fada ba, ai ma'ana ko da bai dace da wanda ya cancanta ya karɓe ta ba. Kamar yadda muka sani, niyya mai kyau tana sa mutum ya samu al'amarinsa na duniyar lahira ya zama karɓaɓɓe, kuma a auna shi a karɓe shi, sai ya zama azaba ta koma zuwa ga bayi. Wannan ƙofa ce mai girma da ake karɓar kyawun ayyuka wanda Allah ta'ala yake karɓa mu da yawa daga cikin mutane. Ya zuwa cikin sahihaini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle haƙiƙa ba za ka ciyar da wata sadaka ba wadda kake neman yardar Allah subhanahu wataala da ita ba, face an maka sakamako da ita, hatta da lomar da zaka sa a bakin iyalinka. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa idan har mutum ya sanya loma a bakin matarsa, to lalle wannan zai kasance al'ada ce ta sadaka na jin daɗi da kuma tausayawa da kuma yin abin da Allah ta'ala ya halatta. Wannan al'ada ce da muke ganin cewa da'a ta Allah ta'ala da kuma al'amarin lahira suke karɓuwa gare ta. Duk da wannan, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kasancewa idan ya yi bayani akan wannan lomar, sai ya ce Allah ta'ala, Allah yana ba da lada gare ta ne kuma ya samu lada a kanta. Iyakan maganta suke na Allah mai rahama. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai matuƙa akan irin wannan, har Mu'az bin Jabal, Allah ƙara masa da yake cewa ni wallahi ina neman lada a wajen Allah subhanahu wataala, ina neman kuma lada a wajen Allah a wajen bacci na, kamar yanda yake neman lada da kuma sakamako a cikin irin kula da iyalinsa da yake da kuma tsayuwa akan haƙƙinsu. Ya kai mutumin da rashin lafiya ta tsare shi ko kuma wani uzuri saboda haka nan, kuma ya kai mutumin da Allah ta'ala ya san abin da ya tsare shi akan aikinsa na ibada, akwai uzuri a ciki, lalle wannan za a rubuta maka shi a cikin aikinka a gobe alkiyama, kamar yadda kake aikata shi a cikin lafiyarka da nishaɗinka. Kamar yadda zuwa cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya rashin lafiya ko ya tafiya, za a rubuta masa irin abin da yake aikatawa a yayin da yake gida kuma yake da lafiyarsa. Dan haka niyya mai kyau ta fi alkhairi akan abin da mutum zai buɗe rayuwarsa da shi kuma ya rufe yininsa da shi. Ita ce mafi alkhairin abin da mutum zai ajiye a wajen ubangijinsa. Don haka mumini yana ƙoƙari ya ga cewa ya yi ayyuka masu kyau a cikin ibadarsa, har ya zama cewa ya samu wannan ladar, har a zama an samu wani tasgaro tsakaninsa da aikinsa, sai Allah ta'ala rubuta masa wannan cikakkiyar ladar. Allah rubuta masa cikakkiyar lada ta aikin da ya yi. Abdullahi dan Imam Ahmad ya tambayi manzan babansa, yake cewa baba, kai mun wasici. Sai baban yake ce masa ka sani cewa ka yi niyyar alkhairi, domin ba za ka gushe ba cikin wani alkhairi muddin ka yi niyyar alkhairi. Ba ka yi niyyar alkhairi, ba za ka gushe ba cikin wani alkhairi muddin ka yi wannan niyyar alkhairin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala ya cewa babu alkhairi da yawa daga cikin tattaunawar mutane sai wanda ya umarni da sadaka ko kyakkyawan aiki ko kuma yin sulhu tsakanin mutane. Duk wanda ya wannan yana neman lada a wajen Allah da ya dasa, to da sannu Allah ta'ala zai ba sa ladarsa mai girma. Allah mun albarka da ku a cikin littafin Allah da sunna, ya amfani da ni da abin da ke cikin sa na ayoyi da kuma hikima. Ina faɗin wannan magana ta da kuke ji, ina neman gafar Allah da ni da ku daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafara Allah, lalle hakika ya kasance mai gafara ne kuma mai jinƙai ne. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzanninsa da shari'a da addini na gaskiya don su bayyana shi akan dukkanin addinai. Allah ya isa ya zama mai shaida akan wannan. Na shaida ba an bauta da gaskiyar cancanta sai Allah shi kadai. Ina mai tabbatar wannan da ubudiyar tauhidi. Na kuma shaida ba an bauta da gaskiyar cancanta sai shi, kuma na shaida Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Allah mai albarka da kuma iyalansa ya ƙara masa masu yawa. Bayan haka, ya ku taron muminai, Babu shakka cewa haji rukuni ne mai girma a cikin rukunan musulunci wanda Allah ta'ala ya wajabta shi ga bayinsa, sa'annan kuma ga wanda sharaɗinsa shine ga wanda ya samu dama. Amma a cikin wannan annoba da muka samu ta zama dalilin ta zama mutane da su yi aikin hajji a wannan bana mutane ne 'yan kaɗan. Dalili ko shine ƙoƙari akan kiyaye rayukan mutane. Yana daga cikin abin da ke mai girma cikin maƙasid shari'a shine kiyaye rai. Wannan darura ce guda biyar da muke da su wanda musulunci ya yi umarni a kiyaye su, kuma ya bayyana cewa bai kamata a kai zuwa ga halaka ba, sa'annan kuma a kiyaye su. Allah ya albarka kuma ya sakan ya makadimin haramain sharifain da kuma ya riman sa da alkhairi akan ƙoƙarin su da kuma kulawarsu a wajen al'amarin musulmai. Yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya nuna musu cewa a cikin wani aikin hajjin waɗanda Allah bai ba su dama ba, to sani akwai kwanaki guda 10 na Zulhijja wanda Allah ta'ala bai samu ba shi dama zuwa aikin hajji ba, to ya sani ga wannan kwanaki guda 10 gara basa ce Allah ta'ala zai ba da lada a cikinsu, sa'annan kuma zai sanya ayyuka masu girma a ciki wanda bawa zai tsaya a cikinsu waɗanda za su ba shi dama ya yi. Yana daga cikin abubuwan da aka shar'anta a ciki yin azumi musamman a ranar Arfa, domin azumin Arfa yana kankar zunubin shekara 2. Ya zo a cikin sunan Abi Dawud daga mata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumin wannan kwanaki guda 9 a cikin su, mafi girman azumi a cikin su kuma wanda babu wani a cikin su da ya kai azumi, kamar yadda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu kwanaki da suke da girma a wajen Allah ta'ala kuma suka fi soyuwa zuwa ga Allah kuma da aiki a cikin su irin wannan kwanaki guda 10. Don haka ku yawaita ibada a ciki da tahlili da kuma kabbara da kuma godiya ga Allah. Ya ku taron muminai, ku shirya ma wa'annan kwanaki guda 10 kuma ku girmama su kamar yadda Allah ta'ala ya girmama su, kuma ku yawaita ibada a ciki da da'a, kuma ku yi ƙoƙari ku yi gaggawa wajen aikata aikin alkhairi. Su ne mafi girman kwanaki na duniya gaba ɗaya, su ne mafi girman kwanaki na duniya. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki a cikinsu da ya kai irin wannan kwanaki, ma'ana kwanaki guda 10 nan. Suka ce ya Rasul, hada jihadi? Ya ce hada jihadi, sai mutumin da ya fita da rayuwarsa da kuma dukiyarsa bai da komai ba. Ya zo daga bayan Ibn Rajab, Allah masa rahama, yake cewa abinda ma'abota ilimi suka faɗa a cikin malamai shine mutum su ce wannan kwanaki guda 10 sun fi kowane kwanaki ma na Ramadan, ko da ku a cikin kwanakin Ramadan ɗin akwai Lailatul Qadr wadda babu wata dare ta kai darajarta. Sa'annan ku sani ya ku taron mu'minai, lalle haƙiƙa Allah ta'ala ya umarci ku da al'amari mai girma. Ya fara da kansa yake cewa lalle haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna salati taslimi ga annabi. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya ƙara salati ga annabi Muhammad da kuma matansa da zuriyarsa kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim da iyalinsa. Allah kai albarka ga annabi Muhammad da kuma zuriyarsa kamar yadda kai albarka ga iyalin annabi Ibrahim. Lalle hakika Allah kai abun godiya ne. Allah ka kuma yarda ga khalifofin na guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da kuma sauran sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga tashar kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka ya ubangijin masu karamci. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka sanya wannan kuma aiki ya zama a wannan gari namu ya zama mai aminci da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke. Allah ka ɗauke damuwa daga cikin masu damuwa na musulmai, ka ɗauko kuma sauƙi gare su, ka biya ba su da wanda ake bi bashi, marasa lafiyar mu da sauran marasa lafiyar musulmi ka ba su lafiya ya Allah. Ya zal jalal ikram, ya hayyu ya qayyum, ka ba ma ka kiyaye Hadimul Haramain Sharifain da kiyayewarka, ka kuma ƙara masa lafiya. Ya wanda yake shine mafi alkhairi masu kiyayewa, ya ubangiji masu rahama. Allah ka taimaka masa, ka zame masa gata, ka kuma sakan ya masa akan abin da ke musulunci da su musulmai mafi alkhairin sakamako. Allah ka datar da shi da yarimansa da abin da ke mafi alkhairi ga musulmai da kuma musulunci. Allah ka datar da dukkanin jagororin musulmai wajen aikin littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka datar da Dukkanin 'yan uwa musulmai a wannan shekara a wajen aikin haji, ka sa kan ya musu da mafi alkhairi. Allah, sanya sai zama a haji wadda take amintacciya daga dukkanin abin ki. Allah, tsare su daga dukkanin wata fitina, dawo da su gidajen suna masu samun lada. Ya Allah, kai ne ubangijin masu rahama. Allah, muna roƙonka daga falalarka da kuma kyautayinka da karamcinka, ka datar da mu da abin da yake cikin kwanakin nan guda 10 na yaddarka. Allah, ka karɓa muna da sauran musulmai gaba ɗaya, arhamar rahimin. Allah, ka ɗauke muna tsadar abinci da annoba da riba da zina da kuma girgizar ƙasa da fitina da kuma mummuna cikawa, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya gare ta. Allah, ka muna neman tsarinka daga abin jahilai da mummunan kamu da kuma mummunan ƙaza'i da kuma kwab guda ta makiya. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu, ka warkar da kuma waɗanda suke cikin rashin lafiyarmu, waɗanda suka mutu cikin mu ka musu rahama, waɗanda suke cikin jarabawa Allah ka yaye musu. Sojojinmu da suke bakin iyaka da suke tsare garuruwanmu, ya Allah, ka ba su jagoranci kuma ka tsare su da kuma taimako wanda ke na gaggawa, ya Allah, ba mai jinkiri ba, dan karamcinka da kyautayinka, ya Ubangiji masu rahama. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. Allah, mun zalunci kawunanmu, kuma ka ji kanmu da mu da ƴan uwanmu da suka rigaye mu a cikin musulunci. Kar ka sanya wata kiyayya a cikin zukatanmu. Ya Allah, kai ne ubangijin masu rahama. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aykil ya tsaya da wannan huɗuba ta sami albarka, a inda ya ja hankalinmu akan kyakkyawan niyya ta musulmi a waɗannan kwanaki da wannan lokaci da aikin haji da musulmi suke cikin damuwa da baƙin ciki na dalilin ba za su iya samun zuwa aikin haji daga garuruwansu ba. Musulmi na cikin damuwa matuƙa da kuma jin alhini na haɗuwar ɗakin Allah da sauke shari'ar Ubangiji Subhanahu wata'ala na tsayuwa a Arfa da kuma tsayuwa a Muzdalifa da kuma kwana a Mina. Musulmi na cikin damuwa matuƙa na rashin ganin Ka'aba da idanunsu da kuma shafar Hajjal Aswad da kuma yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da yin tawafi a gaban Ka'aba. Wannan musulmin duniya suna cikin damuwa da kuma alhini da jin rashin jin daɗi akan wannan bala'i na annoba da ya zama dalilin da musulmai ba za su iya kaiwa zuwa ga wannan alkhairi da suka kwaɗayi su ga sun samu kawunansu a cikin wannan ibada ta wannan shekara ba. Garuruwan musulmai da yawa da suka ɗauki harama domin zuwa yin wannan ibada, to ga uzuri mai girma wanda yake ba makawa gare shi ya tsare mutane ta rashin lafiya ta wannan annoba ta corona, wadda take dalili mai girma a wajen sai yaɗa cuta tsakanin al'umma musulmai, wanda ya sa wannan jagororin Saudiya suka kalli maslahar ta kiyaye rayukan al'umma, ya zama an dakatar da al'ummar da za su shigo daga wani gari saboda kada wannan annoba ta ci gaba da yaɗuwa a cikin ɗakin Allah da kuma wajaje masu daraja masu albarka. Shi yasa malamai suka ba da fatawar a dakatar da shigo da waɗansu waɗanda suke wajen garin Makka da Madina da sauran garuruwa da suka shafi a duniya gaba ɗaya, kada wannan annoba ci gaba da yaɗuwa. Kuma waje ne wanda zai haɗa cunkoso, zai haɗa al'umma da yawa, to kada wannan annoba ta ɓarke a cikin al'umma, ya zama an rasa yadda za a iya shawo kanta domin tsaye da wannan ibadar, ya zama an yi hasarar rayuka. Dukkan wata ibada tana samuwa ne idan mutum ya da rai. Yayin da mutum baya da rai, ba zai iya tsaye da wata ibada da Allah subhanahu wataala ke neman tsaye da ita ba. Dan haka ne malamai so kalli cewa waɗanda ake da aminci akan lafiyarsu, wanda likitocin Saudiya suka kula da lafiyarsu, suka ba su magunguna waɗanda za su zama dalilin da za su iya hana yaɗa wannan cuta a tsakaninsu, an gamsu da tsarkakakken lafiyarsu, su ne aka yi zaɓin mutum 10,000 a wannan shekara domin su gabatar da wannan ibada ta aikin haji, wanda wannan ya zama damuwa da kuma rashin jin daɗi ga al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya. To sai malam ya gabatar da wannan huɗuba don ta zame muna dalili da ta nuna mana girman niyya tana sa Allah ta'ala ba mutum lada kyakkyawar cikakkiyar ibada da mutum zai je ya aikata. Allah na kallon niyyar mutum da abin da ya kudirce na niyyarsa, Sai Allah subhanahu wataala ya bashi wannan lada ta kamar ya aikata aikin haji, kamar yadda malai ya kawo mana hadisai mabambanta da suke nuna niyyar wasu ta sa sun samu kyakkyawan lada cikakkiya kamar sun aikata wannan aikin ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Da haka ƴan uwa musulmi kar su yi fushi, kada kuma su ji babu daɗi gaba ɗaya a cikin rayuwa, suna tsammanin Allah ba zai ba su wani abu makamancin ladar niyyarsu ta aikin hajji ba. A uzuri ne ya hana mutane zuwa wannan aikin hajjin. Duk wanda ya ɗauki haramar yayi niyyar zuwa aikin hajji a wannan shekara, sai wannan uzurin ya zo ya hana, to tamkar Allah ta'ala zai ba shi lada ne kamar ya je ya aikin wannan hajjin. Allah zai ba shi wannan cikakken lada ɗin. Kada mutane su yi tsammani sun yi hasarar ladar su. Allah ya ba su cikakken lada ta wannan kyakkyawan niyya da suka ɗauki haramar cewa za su je sauke farali na ibadar aikin haji. To Allah ta'ala ya ba da wannan lada. Kada mutane su yi tsammani sun yi hasarar wannan kyakkyawan niyya tasu. Ubangiji subhanahu wataala na tare da su, amma Allah ya san me ya hana su zuwa, ba son kansu ba ne kuma ba zaɓin su ba ne. Annoba ce da Allah ta'ala jarabci duniya da ita. Don haka al'umma musulmi su yi haƙuri. Mala ya kwantar mana da hankali, ya yi mana nasiha ko da huɗuba akan kyakkyawan niyya da musulmi ya kamata ya dinga aikatawa a koda yaushe don ya samu wannan lada cikakkiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah ya duba halin da muke ciki, ya ba mu lada da niyoyinmu na alkhairi da muka yi niyyar wasu ayyuka na alkhairi Allah ta'ala bai ba mu damar yi ba. Wannan ya shafi dukkanin alkhairai. Mutumin da yake da niyyar yin layya, shi ma ya zama wannan annoba ta corona ta hana shi zuwa ga neman kuɗinsa da ya saba yi, shi ma in yi haƙuri Allah ta'ala zai ba cikakken lada. A yi haƙuri, kada a ɗauki rayuwa da zafi, kada kuma a ɗauki ibada a ɗora ta akan abin da bai zama dole sai an yi shi ba. Mutane su yi haƙuri, su haƙurtar da kawunan su akan abubuwa waɗanda suke shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Allah muke roƙo ya yafe mana, ya gafarta mana, ya sanya aljanna makomar mu, ya sanya mu kuma daga cikin bayansa managarta. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana wannan annoba, ya karɓa mana ibadunmu, kuma ya ba mu ikon yi masa da'a da biyayya a cikin wannan kwanaki masu tsada, kwanakin 10 Zulhijja. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu. A madadin fadilatul Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aikili da ya gabatar da hutubar, ni da na fasa na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Guso nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.